In ki yafe ni kin ji ina tuba.
Alhamdulillahi. Ai dama yanzu zan tafi gidan Hajiya in je in same ta in mata bayani. Wai me kai ne haka 'yan sanda suka zo suka tafi da kai?
Wai a ce zan shiga aljanna, Zinat. Fatin da za a in shiga aljanna. Bayan da za a yi mai hali irin nawa ya sare da zai shiga aljanna, Zinat. Ashe lalata rayuwar ya mace ba iya lalatar ba ce kaɗai babban laifi. Ashe yana haifar da abubuwa da yawa a cikin zuri'a ba a sani ba. Na haddasa gaba da tashi hankali da yawa a cikin gidajen mutane, ashe ni ban sani ba. Ke kanki, banda Abdul ya rufa mana asiri, da wataƙila abin da zai faru da ke da sai ya fi abin da ya faru da Laila muni. Cutar da ya mace ba iya cutar da ita ɗin ba ne ka lalata mata rayuwa kaɗai babban laifi. Yana shafar al'umma da iyayenta gabaki ɗaya. Bayan da za a yi mai aikata hali irin na ya shiga aljanna. Bayan da za a yi. Bayan da za a yi. Ya Allah.
In ki yafe ni kin ji ina tuba. Na dawo. Na dawo, ba zan koma ba. Na tuba.
Ai aljanna irin taku ce. Ma'ana waɗanda suka cika sharuɗan tuba. Suna aikata ba daidai ba, suka bar aikata ba daidai ɗin ba. Suka zo suka yi nadama. Suka kuma ƙudurce a zuciyarsu ba za su sake aikata wannan zunubi ba. Waɗannan irinsu aljanna take samu, su ne farar ɗaya suke samun aljanna. So da yawa mutane su ne wa Allah ta'ala farashin mutanen garinsu ko kuma wani mai kuɗi ko attajirin garinsu. Allah ba haka yake ba, zuciyarka yake kallo igaya take. Ya zo a nassin Alƙur'ani cewa waɗanda duk suka tuba ga Allah, suka miƙa lamarinsu ga Allah, kuma suka gyara ayyukansu, to waɗannan Allah zai karɓi tubansu. Kuma irin ko a ranar gobe kiyama Allah yake bayyanar da abubuwa ƙarara a kanku. Ka ci gaba da tuba ga Allah. Waɗanda kuma duk ka cuta a baya, ko ka zalunta, ko ka ha'inta, ko ka yi wa ba daidai ba, ko ka bi su ɗaya bayan ɗaya kana neman gafararsa. Babu zunubin da Allah baya gafarta shi irin zunubin da ka cuci wani. Idan mai haƙƙin ya yafe maka shikenan. Idan bai yafe maka ba, kai kuma ka ci gaba da tuba kana mai nadama, sai ranar gobe kiyama sai Allah ya biya maka a taskarsa. Rahamar Ubangiji faɗi gare ta. Allah yana cewa da bawana zai zo da zunubi tun daga doron ƙasa har ya tokare samaniya, idan ya tuba zan zo masa da gafara, zan gafarta masa. Kuma cikin dare ka tsaya ka yi ijtihadi, ka tsaya ka ɗaga hannunka. Domin Allah yana zuwa saman duniya yana cewa ina mai neman gafara in masa, ina mai neman arziki in bashi, ina mai neman afuwa in masa, ina mai neman kaza in bashi. To ka roƙi Allah a irin wannan lokacin sai gafarta ma.
Na gode sosai malam. Allah ya saka da alkhairi, kuma in Allah ya soya da zan dinga yin haka.
Sannan kuma a irin wannan yanayin ne fa za ka yi ta kokawa da shaidan, sai ka daure, sai ka ciji. Domin shi shaidan yana neman mutumin da ya narke a cikin barna, ya narke a ba daidai ba, to haka yake so, baya kula shi, ba ruwansa da shi. Amma wanda yake yana tuba, ya zo kuma ya ja hankalinsa yi sabo, ya tuba, to wannan irinsa yake so sai ya dilmiyar da shi. To yanzu fa irin ka yake nema, yaya zai iya lalatar da tubanka? Saboda haka zai ta damunka da wasu wasi, zai ta damunka da shegantaka, zai kama jarraba iri-iri har ya mai da kai kan ba daidai ba. To sai ka daure.
Insha Allah.
Sai ka daure. Ka ƙudurce niyyarka, ka kuma kiyaye furcin bakinka, kowane iri ne kai ya furta ba daidai ba.
Na gode.
Harshenka koyaya kar ya kaɗa ya furta ba daidai ba, zuciyarka koyaya kar ta ƙudurta ba daidai ba, gabanka gaba ɗayansu kar ka bari su aikata ba daidai ba. To in Allah da zaka samu Allah a daidai daidai cikin aljanna ka zaka ta.
Na gode sosai malam. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Na gode malam. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah ya sa mu tuba.
Amin. Ah, doctor.
Akwai matsala, amma sorry to say, ba matsala ce wadda za a iya magance ta ba.
To ai ni doctor ka bani takarda ba kamar wani cikakken bayani ba, ka ce ma akwai matsala, kuma ni ka san wannan rubutun naku na doktoci ba iya fahimtar komai zan yi akai ba.
Wato a gaskiya Nasir, a binciken da muka yi, organs da suke producing spermatozoa ɗinka ba sa producing active issue. A baya ka zo mun baka magunguna, muka ce ka sake kawo mana specimen. A gwajin da muka yi, ƙwayoyin halittunka sun mutu baki ɗaya. Babu wani magani kuma da zai iya ankarar da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Doctor, kana nufin har abada?
Wannan sai wani hukunci na Ubangiji. Amma san duk likitan da zai gwada ka, abin nan da na gaya ma dai shi zai sake bayyana mashi.
Saboda me za ka faɗi haka? Saboda kai ne ka fi kowane doctor iya aiki a duniya?
Ba haka nake nufi ba. Shi wannan gwajin baya buƙatar wani ƙwarewa ko iyawa. Abu ne mai sauƙi.
Nasir, tashi mu tafi dan Allah dan
Ya haƙuri, tsaya ga mun bayani. Doctor, me yake jawo haka to?
Wato a lot of things za su iya jawo abubuwa da yawa, musamman ko rashin lafiya mai yawa haka da yawan kula mata daban-daban. Amma na san ba shi ne dalili ba.
Nasir, dan Allah ka tashi mu tafi mana.
Dan Allah ki yafan, in ki yafe ni kin ji ina tuba. Na dawo, na dawo, ba zan koma ba.
Gaskiya ni ban yarda da wannan gwajin da mutumin nan yayi ba. Gara mu je ɗaya daga cikin manyan asibitocin garin nan. Akwai wani asibitin da na sani su dama ba su da ma wani aiki sai na irin wannan matsalolin na infertility. Shikenan sai mu je can kawai kai tsaye. Kaga wancan duk hukuncin da suka yanke to na tabbatar babu wani haufi a ciki. Amma wannan likitan ma yaushe ya fara aikin? Wataƙila ma likitan ma ƙashi ne ko kuma na ido ko na wani abu daban.
Da Allah dakata, da Allah. Ba yanzu ya kamata mu yi wannan maganan ba. Kana yanzu a cikin caji yake, da Allah ki bari za mu yi wannan magana wani lokaci.
In ki yafe ni kin ji ina tuba.
To shikenan.
Na dawo, na dawo, ba zan koma ba. Na tuba, ba zan sake ba. Na dawo, na dawo.
Ai ba zama zami ba. Kamata ya mu tashi mu tafi wani asibitin. Tunda a nan kusa yake ba nisa.
Bana tunanin jin saɓanin abin da wannan likitan ya faɗa mana a wani wuri, Zinat. Kamata ya kurin mu haƙura.
Akan me za mu yanke hukunci akan binciken likita ƙwaya ɗaya? Kuma ma likitan ba wani ƙwararre ba? Kai fa gani ne kamar abin nan bai dame ka ba. Cewa fa yayi bara mu aihu ba har abada.
Me yasa zaki ce wannan abin bai dame ni ba? Lallai Allah ya yi gaskiya da ya ɓoye abin da yake cikin zuciyar ɗan adam. Inda za ki ga irin kunci da ɓacin ran da yake cushe a cikin zuciyata, da ba za ki faɗa haka ba. Ni ne fa nake ɗauke da wannan matsalar ba ke ba.
Abin da ya shafe ka, ai ya shafe ni.
Wallahi Zinat, ji nake duk duniya ba wanda ya fi ni son ɗa. Shiru kawai ne, domin na riga na san cewa abubuwan da na yi a rayuwata ne kawai suke bibiyata. Ni na san cewa na zubar da miliyoyin 'ya'yana a banza, sannan na ma mata ciki aƙalla guda 10 Da waɗanda na sani da wanda ban sani ba suka zubar da cikin nan. Ina ne asibitin da kike so mu je?
Me kake tunani? Na ga ka shiru lokaci ɗaya.
Ina so mu je asibitin ne mu faɗa ma likitocin damuwarmu. Idan suka faɗa mana abin da ke damun mu shikenan. In abin ya yi daidai to, in kuma bai yi ba ina da wani zaɓi daban da zan yi.
Me kake nufi? Wani zaɓi kake da shi?
Mu je asibitin mu dawo tukunna.
In ki yafe ni kin ji ina tuba. Na dawo. Na dawo, ba zan koma ba. Na tuba, ba zan sake ba. Na dawo. Na dawo. Na dawo. Na dawo. Ba zan koma. Ba zan koma. Na tuba. Na tuba. Ba zan sake ba.
Sannun ku. Muna son za ku kawo mana sample na shi ogan. Amma muna son samfurin nan da kwana 3. Kafin kwana 3 ba ma son wani abu ya shiga tsakaninku da shi har sai ranar. Sa'an nan muna son abin da sassafe, kar ya wuce minti 15 bayan samuwar abin. Ina fatan kun gane ko?
Na gane, kamar da yadda muka yi na wancan asibitin kenan ko?
Mun gode.
Ina da gidanku ba nisa.
A ba
mu da nisa.
Za ku iya kawo shi kan minti 15 nan? Sannan dakta ya ce za ku samar da abin ne in the natural way, ba through masturbation ba.
Mun gode.
Mun gode.
Allah, Allah ka nuna min jini na. Allah ka sa ɗana yana raye in gan shi. Allah ka nuna min ɗana in gan shi. Allah ina son ganin ɗana. Allah dan Allah, Allah dan girman ka, Allah ka nuna min ɗana ya Allah. Ka nuna min ɗana Allah dan girman ka Allah. Ina so in gan shi. Ina so in ga ɗana.
Wani ɗanka ne kake roƙon Allah ya nuna maka shi?
Dama baki bacci ba kina ji na.
Ka kasa bacci sai ni ne zan iya bacci? Ko baka yadda abin da ya shafe ka ya shafe ni ba? To wai ma wani ɗanka ne kake roƙon Allah ya nuna maka shi wanda baka taɓa ganin shi ba?
Ɗana jini na. Idan za ki taya ni roƙon Allah ya nuna min shi, ki taya ni roƙon Allah. In ko ba za ki taya ni ba, ki ƙyale ni kawai, ki koma ki ci gaba da baccinki.
Kiyafan, dan Allah kiyafan. In ki yafe ni kin ji ina tuba. Na dawo. Na dawo, ba zan koma ba. Na tuba, ba zan sake ba. Na dawo. Na dawo. Na dawo. Na dawo. Ba zan koma. Ba zan koma. Na tuba. Na tuba. Ba zan sake ba. Zan sake.
Ka tsaya a nan kurin ka jira mu. Yanzu za mu shiga mu fito.
Na dawo, ba zan koma ba. Ba zan koma. Na tuba, ba zan sake ba. Ba zan sake ba.
Mun je asibitin da kika fi yarda da shi. Wanne kuma kike so mu ƙara komawa yanzu?
Babu.
Za ki iya zama da ni haka ko kuma kina so in sauwaƙe miki?
Zan iya zama da kai a kowane irin hali.
To shikenan. Duk sanda kika canza shawara sai ki sanar da ni.
Ina kuma za ka je kake sauri?
Ina so in je wurin Hajiya ne. Ya zama dole in faɗa mata abin da yake faruwa da rayuwata.
Don Allah, kar ka faɗa ma kowa. Mu bar abin nan a tsakaninmu. Wanda ya kasa haƙuri ya tambaye mu, me dalilin rashin aihuwarmu kawai, mu ce masa Allah ne bai kawo ba.
Ki ma kin san duk duniya Hajiya ba ta da kowa da ya rage mata sai ni. Masanin kanki ne Hajiya, ni kaina ta fi ni so ta ga ɗana. Ba ta da wani magana a duniya da ya wuce jikana, jikana, jikana. Ko zan ɓoye ma wani a duniya ba dai Hajiya ba. Ya zama dole in faɗa mata ba don komai ba ko don ta dinga min addu'a. Saboda kin san an ce Allah yana sauran an san addu'ar mahaifiya. Don Allah ki ƙyale ni in je in faɗa mata don Allah.
Na dawo. Na dawo. Na dawo. Bazan koma. Na tuba. Na tuba. Bazan sake ba. Zan sake ba.
Idan ka ce me kuma za ka faɗa mata?
Me zan faɗa mata kuwa da ya wuce matsalar haihuwa da take damuna?
Don Allah, bayan wannan kar ka ƙara komai. Abin da bai dace a faɗa mata ba kar ka faɗa mata.
Kar ki damu. Ta abin da bai dace ba Hajiya ba ta san shi ba. Haka dai likita ya faɗa min. Kuma ina gani kamar abin da ya faɗa min gaskiya ne.
Allah kai min arziki, ka azurta ni da komi, wani kuma ka masa arziki, ka ba shi ɗa, ka ba shi jika. Amma ni babu ni babu ganin jika na. Shikenan Nasir, zuri'a ta yanke mana daga kanka, babu kuma yadda muka iya, haka Allah ya so.
Ina ji a jikina kamar ina da ɗa. Yana nan yana rayuwa a wani wuri a cikin duniyar nan.
A ina? Nasir, ina za ka? Ka ce jininka yana nan yana yawo a duniya, a wani waje a duniya? Ya sani na da nai da kai Nasir, baka taɓa yin aure ba in ba Zinat ba.
Hajiya bari in je in dawo zan zo na miki bayanin koma menene.
Kiyafan Dan Allah kiyafan, in kiyafe ni Kin ji ina tuba.
Nasir.
Na dawo. Na dawo, ba zan koma ba. Na tuba, ba zan sake ba. Na dawo. Na dawo. Na dawo, ba zan koma ba.
Na dawo, ba zan koma.
Na tuba, ba zan sake ba.
Na tuba, ba zan sake ba.
Na dawo, ba zan koma ba.
Na dawo, ba zan koma ba.
Na tuba, ba zan sake ba.
Na tuba, ba zan sake ba.
Assalamu alaikum.
Subhanallahi. Kai yaya za ka shigo mana gida haka ne? Wai kai mai ruwanka da mu ne? Dan Allah ka rabu da mu, ka ƙyale mu.
Umma, na zo wurin baba ne. Don Allah ina so na gan shi.
Ba za ka gan shi ba. Na faɗa maka halin da yake ciki. Me za ka yi mishi? Ko so kake sai ka ƙarasa shi ne?
Don Allah dan annabi ki bari in gan shi. Wallahi ba da komai na zo ba, na zo neman gafarar ku ne. Don Allah dan annabi ku gafarta min laifin da na muku don Allah. Laila. Laila, Laila, kin ji sauƙi? Ya jikinki?
Ka fita daga gidan nan. Wallahi in baka fita ba za mu haɗa ka da 'yan sanda. Kar ka bari malam ya ji maganar ka.
Laila, don Allah ina ɗana yake?
Inna lillahi. Ɗanka kuma? Wani ɗanka?
Kai, ka ƙara shigowa nan gidan. Ka ƙara shigowa nan gidan. Bari in gaya maka, baka da ɗa a gidan nan. Kamar ya ka tafi baka da kowa a nan gidan.
Na san na yi laifi baba, amma don Allah dan annabi ina roƙon ku gafara da ku yafe mu. Na yarda zan auri Laila. Zan zauna da ita har iya tsawon rayuwata. Amma don Allah dan annabi ku nuna min ɗana an gan shi don Allah.
Bari faɗa maka wata magana. A duk duniyar duk in akwai wata halittar da ba na so in gani da idon nan nawa, kai ne. Azzalumin mutum. Ka zo za ka fama wani kuma gaba ɗaya a cikin nawa. Na ɗan samu na ɗan murmuro kai na fara shan kunu.
Baba, wallahi na tuba. Ba komai a cikin zuciyata sai nadama, sai neman gafara wurin mahalicci na. Dan Allah dan annabi ku ya haƙuri. Umma, ku ya haƙuri. Laila.
Kai, ka fita min daga gida. Kada ka je ka damu da ciwo ya koma ɗanyi a wurina, don Allah na roƙe ka. Fita.
Baba, ina ɗana yake? Ke kika ce min Laila ta samu haihuwa sanadiyyar abin da ya faru tsakanina ni da ita. Saboda likitoci sun tabbatar min da cewa ba zan taɓa samun haihuwa ba har abada a rayuwata. So ba ni da wani abu da zan iya nuna a duniya, ba ni da wani jini nawa da ya rage min da ya wuce wannan yaron. Dan Allah dan annabi ku bani shi. Dan Allah ku taimake ni ku bani ɗana dan Allah mama. Da Allah.
Mubarak baya duniya. Ya rasu yana da shekara 2 cik a duniya. Ina son shi sosai. Haka ma iyayena suna son shi. Amma wanda ya fi mu san shi, mahaliccinmu ya ɗauki kayansa. Ya raba shi da duniyar nan da yake cike da tashin hankali. Mutuwarsa tana ɗaya daga abin da ya gigita min rayuwata. Na so shi fiye da yadda na so ka. Kuma kamar ku ɗaya da shi. Amma kowa a cikin gidan nan yana mishi fatan kar Allah ya sa ya irin halinka. Kuma abin da baba ya faɗa maka gaskiya ne, ba ka da ɗa a cikin gidan nan.
Kamar mu ɗaya da shi, kuma ya mutu. Shi kenan. Ba ni da wani zaɓi da ya rage in yi abin da mutane da yawa za su ji haushi na. Zaɓi ɗaya tak ya rage ma a duniya yanzu.
Na dawo. Na dawo,
Na dawo,
Har abada ba zan daina son ka ba, Nasir. Ba zan taɓa daina son ka ba. A kullum ina maka fatan alkhairi. Zuciyata ba za ta daina son ka ba.
So ke sai kin karasa mahaifinki tukunna? Ba dan kakki ta gayyara ki lalace gaba ɗaya ba da sai na tsine miki. Ashe har yanzu kina son wannan mugun? Mutanen arziki sun fito suna neman auren ki kinki, waɗanda ba su da shaidar banza a kansu. Sai Nasir kiya so har yanzu? Lela!
Ba ni na sa wa kaina ba, kuma ba ni da ikon da zan buɗe ƙirjina domin in ciro zuciyata in tsotsa sanda nake masa. Allah ne ya samu, ni dai kawai ku ci gaba da yi min addu'a.
An ƙi a miki addu'a, ba za a miki addu'a akan wani ba, turbe mun baki wallahi.
Haba Nasir. Wallahi baka isa ka tona min asiri ba. Ko baka san wannan abu irin ƙurar da zai tayar ba ne. In har mutanen duniya suka ji irin laifin da muka aikata, sai sun yi tofin alatsi ne a kanmu. Kar mu tona wa ɗanmu Ahmad asiri mana. Me yasa kai baka tunanin haka?
Ina so in ɗauko ɗana in dawo da shi kusa da ni. Saboda a duniya babu abin da nake so a rayuwata irin in ga Ahmad a kusa da ni. Shi ne farin ciki na.
Dan Allah, dan Allah, Nasir, kar ka yi. Kai haƙuri dan Allah kar ka yi Nasir.
Dawo da Ahmad cikin gidan nan shine kwanciyar hankali na.
Nasir!
In kin gama, mu je.
To.
Dan ya kamata mu je mu same shi. Kar ya fita.
Salamu alaikum.
A'a.
Wa alaikum
Amin wa alaikum salam.
Salam.
To kin gan shi nan ma ya hutashe mu.
Nasir, daga ina kake?
Hajja, ina so zan yi magana da ke. Amma sai dai ke kaɗai nake so ne magana da.
Fati, ba mu waje.
Gaskiya duk maganar da Nasir ya ce ba za a yi a gabana ba, to ba ƙaramin magana ba ce. Amma dai bari laɓe in ji.
Suka ce da ni ɗana ya rasu. Shekaransa 2 a duniya tak. Allah ya karɓi abin shi. Laila ta ce mun yana kama da ni sosai. Kuma kowa a duniya yana son sa. Ba wanda ya taɓa nuna mai wani abu mara daɗi. Sai dai Allah bai zai tsawon kwana ba. Ya zo duniya ƙanƙanin lokaci Allah ya ansa abinsa.
Abin da ka zo ka gaya min kenan?
Ba shi ba ne babban abin da ya kawo ni wurinki. Na zo ne in faɗa miki cewa ina da wani ɗan a duniya.
Na dawo, na dawo.
Shi ma ɗan kwararren ne?
Sai dai Zinat ce ta haife shi.
Wa kenan?
Ahmad.
Kana nufin ɗan da Zinat ta zo da shi Ahmad ɗanka ne?
Jikanki ne Umma. Ɗana ne, ni na haife shi da kaina.
Salamu alaikum.
Ba wannan yaron mama ya sha da Allah.
Ina uwarsa take? Yawwa, ina uwarsa take ta barka kana fama da kanka kuma ta barka da yaro?
A ai yanzu nan ta gama bashi mama.
To kuma sai kai ne za ka yi ta fama mata wahala da yaro, shi ubansa yana can, kai kana nan kana fama da kanka kuma kana fama da renon yaro?
Haba Hajiya, ai ba komai, ai ɗa na kowa ne ai.
Wani zance ne ɗana kowa ne? Kai kullum baka da magana sai ɗana kowa ne, ɗana kowa ne, amma ko ɗana kowa ne ai ubansa yana can ko?
A'a, sannan Hajiya. Wallahi kin zo kin samu Hajiya ina ta aiki. Bari in kawo miki ruwa.
A'a, ba shi kawai, karɓi yaron nan ki kula da shi. A ce saboda Allah da Annabi Zinar, ba kya tausayin mijinki? Duk lokacin da zan zo gidan nan sai dai in tarar da shi yana renon yaro. Shi ubansa yana can yana harkokinsa, shi da yake fama da larura an bar shi da renon yaro. Haba dan Allah.
Wallahi Hajiya ina jin shi yana kuka, aiki ne kawai yayi min yawa.
Ba sai ki bar aikin ki zo ki ɗauke shi ba?
Hajiya, kin san fa shi faɗa na kowa ne Hajiya.
Kai da an yi magana sai kenan sai ka ce wani ɗana kowa ne, ɗana kowa ne. An ji ɗana kowa ne, amma shi ai akwai asalin mai shi ko? Karɓa shi ki kula da shi. Ya jikin naka?
Jiki da sauƙi.
Ka ci abinci ko?
A yanzu dai za mu ci abincin.
Ko ke fa? Da lafiyar bayan ki kalau. Gashi ne yanzu kin goye ɗanki, amma da kina zaune baya ba ciwo yake yi ba. Sai ki ɗauko ɗa ki zo ki kawo mishi ta fama miki reno. Iya fama da kanshi. Dan haka ni ban so aka yi auren nan ba ma. Na so a bari sai kin yaye shi ki bar shi a gidan ubansa i zauna. Shi kuma ya ji da kanshi. Kuma gashi gidan baban nasa ma ai da mata kuma yar uwarki ce ko?
Haba Hajiya. Ni gani nake ai da ni da Zinat da ɗanta duk mun riga mun zama ɗaya ai.
Na ce dubbi dai. Dubbiyu. Yanzu da ka bari an yaye shi da ba yanzu yana can a gidan ubansa ba? Gidan uban nashi ba akwai mace a ciki ba? Kuma yar uwarta ce? Duk gari an bi an karaɗe da magana irin dawo dawon da aka ringa yi a gidanku.
Eh, dawo dawo, dan Allah ke nake so, ke nake so.
Dan ba nuri za mu yi magana da shi. Kai. Da an yaye yaron nan, kar ya ƙara kwana a gidan nan. Kai shi gidan uban shi.
Haba Hajiya. Ni fa da Zinat fa da ɗanta fa ni a wurina duk guda ɗaya ne.
Kai da Allah can. Me ka sani? Gwamma a yaye shi ya je gidan ubansa ya zauna. Kar ma ya sake bar da ce ya ce zai ci dukiyar da ba uban ubansa ba ne ya tara ta. Kai bari in gaya maka. Ni fa da ka ganni nan ba na son riƙe ɗan kowa. Na fi son abin zauna daga ni sai abin da na haifa. Don haka tun daga kanka da ban ƙara haihuwa ba, ban yadda wani ya zo ya zauna tare da ni ba. Ba abin da ƴan uwa ba su yi ba akan a kawo min ƴan riko na ce ba na so. Duk abin da suke buƙata na tattara in tura musu can inda suke. Mu zauna daga ni sai kai.
Ma Hajiya.
Baka ma sani ba ai. Ka san Allah shigowa ta nan gidan da na kalle ka tausayi ka bani. Yarinya na ta mai da kai boyi boyi. Kawai ka zauna sai dai kai mata renon ɗa, ubansa yana can yana harkokinsa, kai kuma yannan ya ajiye ka kane masa reno bayan kana cikin larura. Tausayi kake bani Nasir, kai ne baka sani ba, wallahi tausayin ka nake ji. Haka kawai wani ƙato can ya turo maka wahala. Kai ko irin kishin nan da maza suke yi baka yi? Kana auren uwarsa kuma kana riƙe musu ɗa a cikin gida? To bari ka jin gaya maka. Ka ga wannan yarinyar? In ban da na sa ido a kanka wallahi za ta iya bautar da kai. A yadda kake haka ɗin nan.
Hajiya, ki duba irin yadda Zinatu ita ma fa take ɗawainiya fa da ni. Ki duba yadda ita take kai ni banɗaki. Ta yi min wanka, ta kwantar da ni. Sa'annan ta tura ni akan keke na duk inda nake so ta kai ni a cikin gidan nan, ta kai ni a cikin gidan nan, ba ta taɓa min wani abu da zan ce yau gashi ta musguna min ba Hajiya.
Shikenan Nasir, ni ba na yi maka. A Zinat ita take ɗawainiya da kai ko? Ta ci gaba da yi maka, na gode.
Hajiya.
A'a, Zinatu ta ci gaba da kula.
Hajiya. Hajiya.
A'a, Hajiya. Hajiya lafiya? Na ganki haka? Waye ya taɓa mana ke?
Daga gidan Nasir nake. Duk yadda zan yi sai na yi, lallai sai Nasir ya dawo gidan nan da zama.
Hajiya, ya mutum yana zaune da matarsa zaman lafiya ki ce zai dawo gidanki ya zo ya zauna? Gaskiya to abin da ya same ni kenan zai same su. Kin manta Hajiya cewa uwar miji ce ta hana ni in zauna a gidana?
Ba kowace uwar miji bace irin taki uwar mijin. Sannan ba halinki ɗaya da na kowa ba. Na je gidan Nasir na tarar da Nasir ya zama ɗan reno. Na je na same shi wannan yarinyar mara imani ba ta kallon halin da yake ciki, yana naɗa a kujera, ta ɗauki ɗa ta bashi, sai faman tsala ihu yake, shi kuma yana ta faman jijjiga, tana can tana harkokin gabanta.
Amma wannan matar muguwa ce. Sabida me? Ni na rasa dalilin da yasa je ya auro ta. Mace ta taba aure ka je ka aure ta. Ni namiji ce duk sanda nake wa mace, wallahi Hajiya ba zan aure ta ba, in dai ta riga ta auri wani shikenan na rabu da ita har abada.
To cewa yayi wai kwanan ta ɗaya a gidan mijin, saboda shi kuma ta ƙi zaman auren ta fito, saboda ta fi kowa son shi a duniya har da ni da na haifi abina.
Ƙarya ne. Kwanan ta ɗaya gashi ne yana ganin kwana ɗaya ko? Kwana ɗaya ta je ta haifo ɗa ta kawo masa ɗa gida kuma sannan ta bar shi yana ta reno. Ni wallahi shi yasa kika gani ko ba na son ɗan nan, ko ƙaunarsa ba na yi, ko gidansu shi yasa ba na son zuwa wallahi.
Na gaya masa, na ce masa ana yaya yaron nan a mai da shi gidan ubansa, ba zai ci gaba da riƙe ɗan kowa ba. Haka kawai a ɗauko ɗan wani ƙato a zuwa ajiye masa a gida yana masa bauta, ta mayar min da ɗa boyi boyi.
Ya fi dai wallahi. Kai.
Kai ka haife shi Nasir? Ni ba yanzu ban gane ba fa. Ka sa ni a ruɗani. Kenan in Zina ce ta haife shi kana nufin ita ma yadda kai wa Laila haka kai mata?
A lokacin da muka dawo daga makaranta ne da Zinat, tun a can na so mai hulɗa da ita, amma sai ta ƙi yadda. Bayan dawowar mu daga makaranta, sai muka zo muka tarar iyayenta sun riga sun shirya aure tsakaninta da Abdul, ɗan babban amininsa wanda ya rasu. Abdul ya taso a cikin gidansu ne tamkar ɗan gida, kuma Zinat ta san da wannan shirin tun suna ƙanana, kuma ba ta da ikon yadda za ta rusa wannan shirin na iyayenta. Shi ya sa ni da ita muka zauna muka shirya duk wannan sharrin. Bayan wani lokaci sai ciki ya bayyana. Kowa ya ɗauka cewa cikin Abdul ne, saboda shi kaɗai ya taɓa aurenta har ta kwana ɗaya a gidansa.
Yanzu kana nufin ka ce min Abdul ya san Ahmad ba ɗansa ba ne, amma ya riƙe shi a gurinsa a matsayin ɗansa don ya rufa muku asiri?
Haka nake nufi. A cewarsa ba ma asirin mu kaɗai yake so ya rufa ba har da na yaron, saboda yana so yaro ya taso ya rayuwa mai kyau. Kowa ya sa shi a cikin yaran da aka haifa da aure ba wanda aka haifa ba tare da aure ba.
Ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske. Amma duk da haka zan ce zan dawo da Ahmad gida. Ina so ya zauna a tare da ni a matsayinsa na jikana. Zan rama masa soyayya a madadin ƙiyayyar da na yi masa a baya. Ban damu da ko ta yaya aka haife shi ba. Ina son kayana. Kuma insha Allah zan ɗauko shi zai ci gaba da zama tare da ni.
Muna tafka kuskure a rayuwata.
Laifina ne. Wallahi laifina ne. Na saka maka da yawa. Ba na son laifinka. Duk wanda ya gaya min magana a kanka sai na yi faɗa da shi. Ashe kai kana can kana ta aikata ɓarna a bayan ƙasa. Yanzu ga sakamakon da ya dawo da ke. Dole mu ga ba daidai ba daga ni har kai. Shi yasa abubuwa iri-iri suke samu mu. Allah mun tuba Allah. Allah ka yafe mana kurakuranmu.
Wallahi ni kaina na san abin da na aikata ba kyau. Amma na tuba, tuba ta gaskiya.
Wallahi Hajiya, ni kaina har kyaman kaina nake ji.
Na dawo, na dawo, ba zan koma ba. Na tuba, ba zan sake ba. Na dawo, na dawo.
Subhanallah. Ashe dama Ahmad ɗan gidan Nasir ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle ni da Hajiya mun tafka babban kuskure. Hai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umma Fati, ke ce da tsakar rana haka?
Ni ce.
To sani da zuwa, zauna mana.
Sannu ki da gida, Zinatu. Ai ba zama ne ya kawo ni ba. Dama Hajiya ce ta aiko ni.
To bari mishi magana, yana ciki.
A'a, ba wajensa ta aiko ni ba. Cewa ta yanzu in duba an gani dama wannan yaron an mai da shi gidan ubansa ko dai har yanzu yana nan.
Umma Fati, yaushe ne yayi yaron nan? Kina gani yanzu ko kukan ma yayan bai daina ba.
Ah, to Zinatu, ki mai da shi mana je can ya karasa kukansa. Hajiya ta nuna ba ta son zaman yaron nan a gidan nan. Ke ma ki yi zaman aurenki sai ka ce dole? Hmm? Ke ma zai fiye miki kwanciyar hankali ai. Ya je ya rayu da abincin gidan ubansa ko?
To, ki ba ta haƙuri. Ki ce mata in Allah da gobe zan mai da shi uwar haka.
To ko kefa da ya fi dai.
Umma Fati. Duk irin maganganun da yake faɗa ga baki ɗaya duk na ji ki. Amma irin wayannan maganganun ba su dace da ke ba, bai kamata a ce ki zo gidana kina faɗa matana irin wayannan maganganun ba.
Ni yar aike ce. Kuma duk abin da ka ji na faɗa haka ta ce in zo in faɗa. Kuma yanzu ma saƙon da aka bani shi zan je in mayar mata da saƙo. In ban da ma ka rena nin Hajiya ce ta zo da kanta, ka isa ka gaya mata haka? Wato ka nuna min ba daga ciki na ka fito ba ko? To ka sani duk abin nan da muke yi saboda kai muke yi.
Sai wata rana Ahmad, in Allah ya so ya da ƙannan kana nan tafi.
Wannan shine ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya.
Fati?
Na'am Hajiya.
Ya na ga yanayin ki ya canza. Ko kin ji abin da muka faɗa?
Ke haƙuri Hajiya. Na saurari duk tattaunawar da kuke yi.
Kin ji shawarar da muka yanke?
Na ji. Ni ma na goyi bayan a dawo da Ahmad gidan nan.
Ce mai laifi, shi ne babban mai laifi, domin shi ne ya yaudare ki kuma ya ci amanar ki. Don haka babu yadda za ku yanzu tunda Allah ya sa aure ya haɗa ku illa ku yafi junanku.
Mun riga da mun yafi juna, Hajiya. Na yafe masa duniya da lahira. Ni dai kawai abin da nake tsoro, abin da ya ce zai yi, don Allah kar ya yi.
Zinat, duk abin da kika gani yana faruwa a duniya sanadi ne yake jawo shi. Sanadi ya jawo cewa Nasir ba zai taɓa ganin ɗansa jininsa a matsayin ɗa ba. Haka ni ma sanadin ya ja ba zan taɓa ganin wani a matsayin jika ba in ba Ahmed ba. Don haka ya zama dole mu ɗauko Ahmad mu dawo da shi gurinmu ya ci gaba da zama tare da mu.
Na zaci ke za ki fahimci abin da shi ya kasa fahimta. Amma haka kawai ana so a tona asirin abin da muka daɗe da rufewa.
Duk abin da kika ga ya faru, Zinat, sanadi ne ya jawo shi.
Ba wani sanadi, Hajiya. So kawai ake a ɓata min suna, a ɓata ma yaran nan suna. Mutane su dinga kiransa ɗan shege. Bayan mun haɗu, mun rufa masa asiri, shine ake ƙoƙarin tona masa. Kai yanzu wannan ba abun kunya bane a wajenka, saboda ka saba aikata abun kunya. Ni ƙaddara ce ta sani na aikata alfasha da kai so ɗaya tak a rayuwata. Laifi ɗaya ne tun da uwata ta haife ni. So kake yi kai ma yaronka ya tashi a cikin lalatacciyar rayuwa.
In Allah ya yarda, Ahmed ba zai yi irin halina ba. Insha Allah.
Da yayi da kar yayi, dole idan muka karɓo shi jahilai za su ɓata masa suna kuma su ɓata masa kama. Kar a cuci yaron nan, Hajiya, a bar shi a can. In ya so a cikin hikima sai mu dawo da shi. Ya zo nan ya zauna ko da na wucin gadi ne.
Zinat, babu wata hikima da za a yi a cikin wannan al'amari. Ni da in bari a ci gaba da kallon yaron nan ana danganta shi da wani uban, gwara ya dawo ya ci gaba da amsa sunan ubansa.
Na shiga uku. Shikenan za ku tona mana asirin da muka daɗe da rufewa. Dama tuntuni Abba yana fushi da ni, har yanzu gida ba su daina fushi da ni ba, ba su daina jin haushi na ba. Dan Allah Hajiya, ba kwa gudun bakin fentin da za ku shafa mu Ahmad?
Hajiya, yaushe za mu je mu ɗauko shi?
Gobe goben nan. Gobe za mu je mu ɗauko shi.
Gaskiya ne.
Domin na matsu da in gan shi, na matsu in ga jikana. Shekara 2 kenan babu tunaninsa ko ɗaya a cikin zuciyata. Don haka yanzu ina so ya dawo in ci gaba da kula da shi, in gwada masa soyayyar da bai same ta a baya ba. Yanzu kuma insha Allah zan gwada masa ita.
Gaskiya ne.
Ba cin ci.
Ka sake ni. Ka sake ni na ce.
Har abada ba zan sake ki ba. Sai dai in ya zama dole. Saboda na tabbatar da cewa duk duniya ba wanda zai iya riƙe min ɗana tsakani da Allah in ba mahaifiyarsa ba.
Na'am Abdul. Ba lafiya ba. Akwai abin da yake shirin faruwa.